Kamar ƙwanƙwasa ƙofa nake ji.
Ba kama ba ne.
Na shiga uku, mata ta ce.
Kai baka ce ba za ta dawo ba.
Gashi ta dawo.
Na shiga uku, wayo Allah.
Wayo Allah.
Ni fa gaba ɗaya zuciyata ta ƙi yadda da wannan saurayin antin.
Look Mubarak, ni dai don Allah abin da zan gaya maka shine duk abin da ya dace ka yi, saboda akwai matsala, ba na son 'ya'yan kasiran nan su jefa ma cikin wahala.
Most people are tormented by the conflict between their fear of standing out and their desire to be in the center of attention.
Baby, ba na gaya miki ba, a Ingila nake buga ball mana, a Real Madrid. Ba lallai ki ga fa an rubuta sunana ba, kin san a Ingila ana caccanza ma mutane suna, za ki ga an sa kama Binga.
Hello yawu, kana ina ne? Saboda Allah, shinkafa da wake na aike ka, ka tafi nan Maidile.
Me haka? Me wani Maidile?
To ki gaggauta rabuwa da shi, wannan ba masoyin gaskiya ba ne.
Yo to ko bata da kyau ai daurewa za ka yi, ka daure ka cije. Irin waɗannan hajiyoyin fa ba abin wasa ba ne.
Alolo International at it again with a timely web series thriller, Sabon Salo. We live in a period where people spend more time trying to influence people they don't know, neglecting the people they are next to, craving their attention. Sabon Salo.
Dan ya Rasulullahi Firiti, ki taimake ni, ki taimaki rayuwa ta Firiti, dan ya Rasu Firiti, dan girman Allah ki zo ki shiga wannan abu.
Haka na haɗuwar haka? Ashe dama baka so. Gana musgo zan shiga zafi ya kashe ni. Bari in shiga.
Why do you need worldly things to define you? Why do you need rank or a status to tell others who you are?
Ashe kai annamimi ne ban sani ba? Ka rasa wadda zaka haɗa soyayya tsakanina da ita sai ƙanwata? Jini na? Allah ya isa tsakanina da kai.
Ai ban taɓa sanin cewa kai munafiki ba ne sai yau. Ya tabbata cewa kai azzalumi ne.
Kai ƙarya ne wallahi. Wannan wani irin iskanci ne? Wani ɗan iska ne ko kuma wace irin iska ce? Muna nan a cikin gari kuma a cikin gidan nan zai zo ya nemi ɗaga muku hankali ko ya kawo muku shashanci. Waye?
Why concern yourself with the capricious opinions of others who are less impressed who you really are? Sabon Salo, new web series.
Ke karama mara kunya, bai kamata a ce na biye miki ba, amma kuma ya kamata a nuna miki muhimmancin sanin yanci da kuma bambancin da ke tsakanina da ke. Ba kuma laifin ki ba ne. TikTok ne ya baki damar yin rashin kunya har ke ganin zaki iya ja da ni. To wallahi kar ki manta, sai na shuka miki rashin mutuncin da ba za ki taɓa manta da ni ba.
Jama'a dan Allah ku gaya wa Hanan, idan na tashi akuyanci na irin na dabbobin da ba su da hankali nake yi. Idan kika ce zaki da ni, wallahi sai na lalata ki. Lalacewar da har iyayenki ba za su gane wace ce ki ba.
Kul ki nasu, ki tattara kanki guri ɗaya. Ki gane cewa ni ba sa'ar ki bace, bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne.
To tunda harkar ta fara ba da wuta, wallahi yanzu muka fara.
Dama ni yarinya nan tun da na ga ta fara soyayya da masu bautar gashi, wallahi ni jiki na ya sanyi. Na san za a rana an sa ta zanen mahaukaciya.
What are you waiting for? Go grab your answers in this fully packed, entertaining, infotaining, edutaining, and hilarious package.
In amince miki akan wannan maganar abu ne wanda yake da matuƙar wahala. Mu jingine wannan maganar, mu yi wani abun daban.
Dakata, ina da hanyoyin da zan cutar da kai kamar yadda na gaya maka a baya. Saboda haka ina son ka ban ansa a yanzu yanzun nan.
Abinda na gaya miki shine amsa. Ko ki yadda ko kar ki yadda, abin da kunnen ke ji miki shine amsa. Ba zan aikata ba. Ban zama bami ko daƙiƙin da zan ƙara amincewa da mace ba, ba ma ke ba irin wannan halin da nake ciki.
Ka saurari abin da zai biyo baya.
Sabon Salo web series directed by Ashek Isa Alolo.
Subhanallahi, sannu.
Hanan, ni kika mara?
BBC.
Na?
Ina rakwada ɗin da kuka yi da Alhaji, kunna mata.
Ni wajen tasowa ma ina ji na danna ya gudu.
Malam aka ce ka kunna da Allah can aji.
To, tarkon alƙali.
Sabon Salo new web series. Hurry, visit YouTube.
Babbar tawaga, babbar tawaga. Babbar tawaga ita ke haɗa kowa, bako da ɗan gari sai ta shigowa, wanda ke ciki ba zai ke bawa ba, har ma da nan waje ba zai ke misali ba. Boyayyen al'amari kullum shi suke ƙudiri, a duk wanda ke tare da su lallai ba daidai yake ba. Babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga. Ni dai na gane kuma kun gane, wannan wayo ne ko kuma cuta ne. Babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar
Muna son zaratan mutane 'yan kishin ƙasa wallahi. A ina ma ka ce ka yi karatu ne?
Yallaɓai, duka ƙyale wannan magana karatun gaba ɗaya, ka goge min haddata. Yanzu mai magana akan wannan matsalar.
To ai matsala wannan taka ce, ba ta bace. Haka ne?
Gaskiya ne.
To mai da hular?
Dama da hula na zo, yallaɓai.
Kai, Allah ya rufa mana asiri. Kin san wannan ɗan sanda ya so ya tona mana asiri ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga Gali.
Me kuke a nan ne?
Haba Gali. Ya za a yi ka kashe wayarka? Ni da Suwai ba tun ɗazu muke ta kiran ka wayarka a kashe.
Ni wayata ba a kashe take ba. Ba wani call ɗin wani da ya shigo cikin wayata a cikin ku. Eh?
Wayarka muna ta kiran ka wayarka a kashe. Dama yayana ne ya kawo wani fom ɗin tallafi, kuma fom ɗin guda ɗaya ne.
Eh.
Ba yanda zan yi da shi, shine kawai ka faɗo min a rai. Na ce to bara in kawo maka fom ɗin nan ka ba wa matarka.
Eh.
Wani na international program ne, international organization ne suka kawo tallafin. So kai ne kaɗai ka faɗo min na kawo maka fom ɗin ka cike wa Suwai ba. Kuma muna ta kiran wayarka a kashe.
A wannan abu yayi kyau, wannan abu yayi kyau, gaskiya ne. Ina farin ciki sosai. So to amma Murtala, a matsayinka na abokina, ai bai kamata a ce sai ka ba kanka wahala ka ɗibo jiki ko ka zo nan gurin ba. Abin da za ka iya yin komai ne ko bana nan. Eh?
To ai shine muka je gida, da na je gida sai ta ce mun ka riga ka tafi wajen aiki, kuma yau yau ɗin nan za a yi submitting form ɗin, shi isa na ce mata mu zo wajen aikin domin ka samu ka sa mana hannu kawai ta cike nata ita ma sai mu tafi.
A ba damuwa. Ai wannan abu ne mai sauƙi ai. Abinka abuna ne, ai wannan ba wani abu ba ne. Tunda maganar sa hannu ne, idan ita ta gama sa hannu, gunda ya kamata in sa hannu, ya kamata kawai ka sa min hannu, ba komai, kar ka ji komai.
Komai ka mallaka mun in je in yi?
Yawwa, eh, yawwa, haka nake so. Yawwa.
To ai shikenan. To kin gani ma da me abin wani nuku-nuku, gashi ma abin ya zo da sauƙi ko?
Eh, ba yawwa, ba komai wallahi, ba komai. A ina ce kina da passport ko a gida?
Eh, amma dan Allah sweetheart, ka daina kashe wayanka. Kaga wahalar da muka sha muna kiran ka kuwa.
Network ne, in Allah da network ne, karki damu, karki damu. To yanzu abin da nake so, ku bi gida, Ki je ki ɗau passport ɗin sai ki bashi. Duk abin da ya kamata ka yi, ni na riga na danƙa ma wuƙa da nama. Na gode sosai sosai. Allah ya saka da alkhairi. Sai dai akwai abu guda ɗaya. Gurin da za a dinga jin alert ɗiɗin, to ka sa number ta a gurin, saboda na san halin sweetheart ɗina, ba ta da wasa wajen kuɗi.
Na ji duk magana ka. Zan number ka.
Bayan kwaɗin na ni ma baka nake yi, kuma ka ce wannan sai an sa number ka.
To haka ne, haka ne, kawai ka sa na tamba komai. Ai wani lokaci tana. Na gode, Allah ya saka, sai kun je ko to za ku biya. To dai kawai dai ba damuwa dai kawai. Na gode.
Ok, to shikenan.
Sorry, gashi kuma sauri nake, za mu fita da oga, da na je na dropping ɗinku, amma dai ku lallaba ku tafi haka sai.
A'a, ba wani abu, ka yi aikinka. Mu dama sauri muke yi saboda yau za a tafi da fom ɗin. Ina so mu je, akwai wanda muka taho da shi ya ajiye mu, sai ya ɗauke mu ma kawai mu koma.
To ba To shikenan, na gode.
Kawai ka yi zaman ka, ka yi hutunka.
To shikenan.
Yawa.
Na gode ko? Yawwa.
Allah ya rufa mana asiri.
Wai kai, kwana biyu nake ganin ka, me yake faruwa ne? Baka zuwa aiki.
Wallahi ka san sun kore mu daga aiki. Laifi aka aikata shine masu hotel ɗin su kore mu.
Wani laifi aka aikata a hotel ɗin har aka kore ku daga aiki?
Wani gaye ne dan gidan masu kuɗi ya zo ya kashe wata yarinya. Amma saboda tsabar rashin adalci masu hotel ɗin suka sallame mu aiki.
Ba a san shi ba ne?
An san shi mana. Faruk ne dan gidan Alhaji Lawal Inuwa mai babbar tawaga. Babban ɗan siyasa ne a ƙasar nan, hukuma ta san da zaman shi. Ya kashe yarinya, ana ta kumbiya kumbiya da kesin, ana so a binne kesin.
Gaskiya ƙasar nan ba a san gaskiya, amma bai kamata a bar maganan nan ba. Ka san me za a yi? Me zai hana ka kira 'yan jarida da human right, kai shira da 'yan jarida ka gaya musu abin da yake faruwa?
Eh, gaskiya ne. Yanzu nan zan je in samu human right. Zan yi magana da su. Wallahi sai na tona gayan nan asiri, sai na gaya musu abin da ya aikata.
To ai kai in baka tona mai asiri ba, gashi nan shi ya tona ma, an kore ka daga aikinka. Wanda ka yi ta kowa ya mutu. An kore ka daga aiki, ka dawo kana zaman kashe wando yanda aiki yake wahala a ƙasar nan.
Kuma wallahi ko abinci yanzu haka ban ci ba. Abincin da zan ci ma wahala yake.
Dole mana. Kai ana wannan rayuwar, ka je ka samu 'yan jarida ka gaya musu abin da yake faruwa, duk duniya ta ji, human rights za su ɗaure ma gindi. Amma bai kamata a bar wannan maganar ba. Abin da ya kamata kawai ka je ka yi kenan.
Wato honorable, kun gane ko? Ba na son a ce tun yanzu mun yi antifati. Ko babu komai, idan kana tare da gwamnati, gwamnati wata rigar kariya ce. Amma a lokacin da za a ce baka tare da jam'iyyar da take kan gwamnati, to za a iya ringa bita da ƙulli a kanka, ana lalubo wasu tsofaffin laifukanka, a kakkaɓe fayil ɗinka, a fara bita da ƙulli a kanka.
Haba honorable, haba honorable. Jam'iyyar nan fa ta gwamnati da mu aka kafa ta. Wannan irin wahala ne baka yi ba mu yi a cikinta ba? Don haka me abin tsoro a cikinta? Ni a iya tunanina, wannan jam'iyyar da ake so za mu koma, idan tun yanzu ba mu koma ba, yaya kake tunanin za mu samu madafin iko wuraren da za mu samu mu kama idan mu koma yanzu ba? Ai it will be too late. Ai dole sai mun koma yanzu sannan za mu samu positions ɗin da muke so mu samu.
Na fahimci maganarka, amma yanzu ina son mu ƙara haƙuri ne. Kar ka manta fa shi yaƙi ɗan zamba ne.
Ni kwana san da haka.
Yawwa, ka fahimce ni ko ba haka ba?
A gaskiya honorable, ni ina tare da kai.
Masha Allah.
Ita gwamnati da daɗi ba daɗi, gwara a ce kana tare da ita.
Masha Allahu.
Amma idan muka ce za mu yi antifati, tereren da za a yi da mu ƙwaƙwalwarmu ba za ta ɗauka ba.
Yawwa, Honorable Muhammad, abin da nake so ka fahimta kenan. Ya kasance cewa ita a rayuwa duk inda yake mai ci ne kana gurin. Idan
Ina son yi magana da kai. Zan iya faɗa abin da ya kawo ni a gabansu ko ka fi so mu zauna ni da kai?
Honorable Muhammad.
Yeah. Wannan fa honorable.
Na san kun fahimci abin da dai muke tattauna.
Ya zama wajibi mu ƙara zama ne.
Za mu ƙara zama. For now, da Allah ku je, zan neme ku. Eh, ku je, bari ga yawa.
Ba matsala.
Ba matsala.
Je honorable.
Yawa.
Sai mun yi magana dai.
Ya aka yi? Kin san ba ni da wani business da ke da zaki taso ki zo guri na ko?
Zan iya zama?
Babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga. Me babbar tawaga, me babbar tawaga. Da an ga wata a samaniya za a ga zara. Ba ke ba a duniya wa zan aura. Da an zo gefen tarbiya baki da tsara. Sunan ki na furta ko a hira.
Kwana 7 da za mu kullum sai mun shiga wajen duwatsun nan.
Kai baka tsoro ne? Kai matsoraci ne, ni ɗin nan da kake gani, ko ni kaɗai aka bari na rayu a cikin hotel ɗin nan zan rayu.
Wallahi oga ban taɓa aikata hakan ba sai jiya.
Kada wanda ya sake ya fita daga ɗakinsa har zuwa gobe da safe.
To ni ban gama abin tada hankali da tada jijiyan wuya akan dan wannan ƙaramin abu.
To in banda abinki menene abin tsoro?
Ni ina tare da Sadiq. Ko da za mu kai dare a nan.
Tafiya ce ta kama su domin isar da ƙudurin rayuwarsu, sai dai a inda gizo yake sakar shi ne a yayin da suka isa inda suka isa, daga nan ne kuma matsalar rayuwar ta fara. Shin menene kaddarar kuma daga ina ta faru?
A mace?
Kwana Bakwai.
Kashe shi aka yi ko sace shi aka yi ba mu da tabbas. Tunda ba mu ga gawarsa ba, akwai haɗari sosai a cikin wannan al'amarin. Musamman ma tunda an tsinci rigarsa ɗauke da jini a jikinta kaca-kaca.
Kwana Bakwai. Kamfanin Amart Entertainment ka ɗauki nan muku wannan ƙatar shirin mai suna Kwana Bakwai.
To in bakin namu yana cikin mu waye shi?
Dukkaninku ɗaya bayan ɗaya sai kun shigo hannunmu.
Ba a ga gawar Awwal ba. Yanzu sai mun fara bincikawa, mun fara ganin gawar Awwal tukun. Sannan sai mu dubi ina gawar Amira.
Insha Allahu za mu ga Awwal cikin ƙoshin lafiya kuma mu koma da shi cikin ahalinsa.
La ilaha illallah.
Kwana Bakwai. Daukar nauyin shirin Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Lawal D Funtuwa, ba da umarni Shak Isa Alolo. Kwana Bakwai.
Abin da ya dace mu kawai shine mu addu'a Allah ya bayyana Awwal.
Ina Awwal yake da Allah ko gawan Awwal ne ka nuna mana.
Ka ma fi son sa da kai to ko ka dake ne eh?
Kwana Bakwai. Kwana Bakwai za ta kai ka tabaruka. Kwana Bakwai za ta kai ka inda baka je ba. Kwana Bakwai a nan gurin ya tsaya. Kwana Bakwai a nan dandar ya ta. Kwana Bakwai.
Malam waye kai? Me yasa kake ja da baya?
Kwana Bakwai. Jaruman da suka taka rawa a cikin shirin Ramadan Boot, Garzali Miko, Shamsu Dan Iya, Muhammad Razaki da kuma gabatar muku da sabon dan wasa Ibrahim Mai Siga. Kwana Bakwai.
Babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga. Me babbar tawaga, me babbar tawaga.
Kai shira da 'yan jarida ka gaya musu abin da yake faruwa.
Eh, gaskiya ne. Yanzu nan zan je in samu human right. Zan yi magana da su. Wallahi sai na tona gayan nan asiri, sai na gaya musu abin da ya aikata.
To ai kai in baka tona mai asiri ba gashi nan shi ya tona ma an kore ka daga aikinka. Wanda ka yi ta kowa ya mutu. An kore ka daga aiki ka dawo kana zaman kashe wando yanda aiki yake wahala a ƙasar nan.
Kuma wallahi ko abinci yanzu haka ban ci ba. Abincin da zan ci ma wahala yake mun.
Dole mana. Kai ana wannan rayuwar.
Je ka samu 'yan jarida ka gaya musu abin da yake faruwa, duk duniya ta ji, human rights za su ɗaure ma gindi. Amma bai kamata a bar wannan maganar ba.
Irin waɗannan ƙananan maganganun su ne a wanda nake gudu don za su iya ja min matsala. Ga shi dai ka yi ƙoƙari, ka yi rikodin a kan lokaci yadda zan ɗau mataki a kan lokaci. Amma ya aka yi tuntuni ban san ka ba?
Duk wani hotel da wani joint da kake yawo, ni ina ganin ka sani ne ba kai ba. Kai a kanka ma zan iya ba da rayuwa ta gaba ɗaya, sani ne ba kai ba.
Irin ku muke buƙata, ya kamata a ce tuntuni na jawo ka. Amma saboda haka daga yau kana cikin babbar tawaga, ma'ana tawagata.
Na yi farin ciki sosai, amma ya kamata duk yadda za a yi a ɗau mataki a kan yaron.
Kar ka damu. Dole ina an gama.
Kar ka damu, za mu kulle bakinsa. Hello Nuratu.
Ke, ni ba ƙaramin yaro ba ne da zan zauna ina sauraron shirme daga ƙananan yara. Na baki minti 2, ki faɗa abin da za ki faɗa, ki tashi ki kama gabanki.
Usman dai bai mutu ba. Yana nan yana jinyan dukan da kasa aka yi masa.
Na taya shi murna, ko in ce na taya ku murna, tunda na lura har yanzu kina son sa.
Ai kai zan taya murna. Domin ku da Usman ya mutu, da ka aikata kuskuren da har abada sai ka yi nadama.
Ramlat kenan. Akan me zan yi nadama? Dan na kashe wannan ƙaramin talakan shine zan yi nadama? Bari tunatar miki, wataƙila biki sani ba. Muna kawar da manyan mutane masu aji ba tare da mun yi nadama ba. Ya kike tunanin zan yi nadama don na kashe wani ƙaramin talaka da ƙimarsa ba ta wuce kiyashi a gabana ba? No, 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 no. Stop joking.
Ba wasa nake yi ba. Kuskuren da za ka yi na har abada kenan, kashe Usman.
Saboda me?
Saboda ina son sa.
Ramlat, ba za ki taɓa yaudara ta ba. Domin na sani a yanzu ba ki da wani sirri na a hannunki da zai sa na ringa jin tsoro. Zan bar ki ne yanzu ki tafi, saboda na ɗauke ki a ƙaramar yarinya. Zan ba ki last warning. Ki fita hanyata. Ki fita hanyata. Idan kuma kin ƙi ji, to zan miki sanadin da za ki bar garin nan ba tare da kin shirya ba.
A tunaninka flash ɗin da Usman ya kawo maka shine flash na ainihi? Flash na ainihi yana nan a hannuna.
Ramlat kenan. Ƙarya kike. Ta nuna a fuskarki. Baki sake yaudare ni ba, Ramlat. Ni na san cewa yanzu ba ki da wani sirri na a hannunki da zai sa na ringa jin tsoronki. Zan miki gargaɗi. Zan bar ki ki tafi ne saboda na san cewa biki san me kike ba. Ba ki da wani abu da zai tayar mun da hankali. Zan bar ki ki tafi yanzu. Zan miki wonin na ƙarshe. Ki daina bibiyata. Idan kuma kin ƙi ji, zan miki abin da za ki bar garin nan ba tare da kin shirya ba.
Idan baka sa an kore ni a garin nan ba, ni kuma zan yi sanadiyar da zaka bar ƙasar nan. Sannan sai na rusa duk wani shirin da kake na neman siyasa.
Ramlat kenan. Kina bani mamaki. Idan kina magana cacacacacca kina cika baki kamar za ki iya. Ashe kanki fanko ne baya ja. Ba ki da zarrar da za ki iya faɗa da mutum irina. Ramlat, wasa da wuta yana da hatsari, za ta iya ƙona ki. Kin fahimta? Ki ba sannu. Ina ɗaga miki kafa ne kawai matsayinki na mace. Amma ni ba kan wallasa ba ne.
Rayuwarki ba za ta yi daɗi ba. Domin kau da kara a hanya ba wahala ba ne. Zan yi manta da cewa ke mace ce. Ki ba sannu.
Babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga. Me babbar tawaga, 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 me babbar
Kai? Ashe yaron nan Jabir bai da mutunci? Ashe cinnaka ne Jabir bai san na gida ba? Ina ganin ni ne cinnaka ban san na gida ba. Ashe yaron nan Jabir mummunan tanadi ya mun? Kai? Tabbas da na yi sakaci. Bidiyo da hotunan da suke cikin flash ɗin nan sun fita. Shi kenan kashi na ya bushe. Shi kenan kariya ta a siyasa ta tashi daga aiki. Jabir, ta Allah ba taka ba. Idan kana ganin kai ɗan iska ne, to ni direban guguwa ne. Yaron nan da ya tashe ni daga aiki. Shi kenan ni da kariya ta a siyasa mun yi fan-fan-fan. Alhamdulillah. Ai wata hannun ga Allah bai yawa. Ta ƙare. Jabir, da ni kake magana.
Kwana biyu ina zuwa hotel ɗinku amma ba na ganin ka. Shine yasa na tambaya na ce ina kake? Shine ake faɗa min wai ashe ka bar aiki.
Eh, gaskiya ne Hajiya. Ina ɗaya daga cikin ma'aikatan da aka kora.
Ayya, Allah sarki. To yanzu a nan hotel ɗin kake aiki?
A'a, har yanzu ban samu aiki a ko'ina ba.
Haka ne. Akwai wani saurayi na da yake aiki a wani hotel, manaja ne. Wani sabon hotel ne da aka buɗe. Amma idan ba damuwa zan iya haɗa ka da shi sai ku fara aiki tare ko?
Hajiya, me zai hana? Zan iya aiki da su. A zaune nake a gida, ba abin da nake yi, zan iya aiki kowane iri ne.
To shikenan. Idan ba damuwa yanzu kaga dama ni ma gurin shi zan je inda ake mai sabon ginin sa. So idan ba abin da kake yi yanzu, me zai hana mu je sai in haɗa ka da shi, in ya so sai ka fara aiki.
To ba damuwa, mu je. A bari in ɗau abu a cikin nan.
Babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga. Me babbar tawaga, me babbar tawaga.
Ya kamar kwankwasa ƙofa nake ji.
Ba kama ba ne.
Na shiga uku, mata ta ce.
Kai baka ce ba za ta dawo ba.
Gashi ta dawo.
Na shiga uku, wayo Allah.
Wayo Allah.
Ni fa gaba ɗaya zuciyata ta ƙi yadda da wannan saurayin antin.
Look Mubarak, ni dai don Allah abin da zan gaya maka shine duk abin da ya dace ka yi, saboda akwai matsala, ba na son 'ya'yan kasiran nan su jefa ma cikin wahala.
Most people are tormented by the conflict between their fear of standing out and their desire to be in the center of attention.
Baby, ba na gaya miki ba, a Ingila nake buga ball mana, a Real Madrid. Ba lallai ki ga fa an rubuta sunana ba, kin san a Ingila ana caccanza ma mutane suna, zaki ga an sa Kama Binga.
Hello yawu. Kana ina ne saboda Allah? Shinkafa da wake na aike ka, ta tafi nan Maidile.
Me haka? Me wani Maidile?
To ki gaggauta rabuwa da shi, wannan ba masoyin gaskiya ba ne.
To ko ba ta da kyau, ai daurewa za ka yi ka daure ka cije. Irin waɗannan hajiyoyin fa ba abin wasa ba ne.
Alolo International at it again with a timely web series thriller, Sabon Salo. We live in a period where people spend more time trying to influence people they don't know, neglecting the people they are next to, craving their attention. Sabon Salo.
Dan ya Rasulullahi Firiti, ki taimake ni, ki taimaki rayuwa ta Firiti. Dan ya Rasu Firiti, dan girman Allah ki zo ki shiga wannan abu.
Haka na haɗuwar haka, ashe dama baka so gana musgo zan shiga zafi ya kashe ni. Bari in shiga.
Why do you need worldly things to define you? Why do you need rank or a status to tell others who you are?
Ashe kai annamimi ne ban sani ba? Ka rasa wadda zaka haɗa soyayya tsakanina da ita sai ƙanwata? Jini na? Allah ya isa tsakanina da kai.
Ai ban taɓa sanin cewa kai munafiki ba ne sai yau. Ya tabbata cewa kai azzalumi ne.
Kai ƙarya ne wallahi. Wannan wani irin iskanci ne? Wani ɗan iska ne ko kuma wace irin iska ce muna nan a cikin gari kuma a cikin gidan nan zai zo ya nemi ɗaga muku hankali ko ya kawo muku shashanci? Waye?
Why concern yourself with the capricious opinions of others who are less impressed who you really are? Sabon Salo, new web series.
Ke karama mara kunya, bai kamata a ce na biye miki ba, amma kuma ya kamata a nuna miki muhimmancin sanin yanci da kuma bambancin da ke tsakanina da ke. Ba kuma laifin ki ba ne. TikTok ne ya baki damar yin rashin kunya har ke ganin zaki iya ja da ni. To wallahi kar ki manta, sai na shuka miki rashin mutuncin da ba za ki taɓa manta da ni ba.
Jama'a, dan Allah ku gaya wa Hanan, idan na tashi akuyanci na irin na dabbobin da ba su da hankali nake yi. Idan kika ce zaki da ni, wallahi sai na lalata ki. Lalacewar da har iyayenki ba za su gane wace ce ki ba.
Kul ki nasu, ki tattara kanki guri ɗaya. Ki gane cewa ni ba sa'ar ki bace, bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne.
To tunda harkar ta fara ba da wuta, wallahi yanzu muka fara.
Dama ni yarinya nan tun da na ga ta fara soyayya da masu bautar gashi, wallahi ni jiki na yi sanyi. Na san za a rana an sa ta zanen mahaukaciya.
What are you waiting for? Go grab your answers in this fully packed, entertaining, infotaining, edutaining, and hilarious package.
In amince miki akan wannan maganar abu ne wanda yake da matuƙar wahala. Mu jingine wannan maganar, mu yi wani abun daban.
Dakata, ina da hanyoyin da zan cutar da kai kamar yadda na gaya maka a baya. Saboda haka ina son ka ban ansa a yanzu yanzun nan.
Abinda na gaya miki shine amsa. Ko ki yadda ko kar ki yadda, abin da kunnen ke ji miki shine amsa. Ba zan aikata ba. Ban zama bani ko daƙiƙin da zan ƙara amincewa da mace ba, ba ma ke ba irin wannan halin da nake ciki.
Ka saurari abin da zai biyo baya.
Sabon Salo web series directed by Ashek Isa Alolo.
Subhanallahi, sannu.
Hanan,
ni kika mara?
BBC.
Na?
Ina rakwada ɗin da kuka yi da Alhaji? Kunna mata.
Ni wajen tasowa ma ina ji na danna ya gudu.
Malam, aka ce ka kunna da Allah can aji.
To, tarkon alƙali.
Sabon Salo new web series. Hurry, visit YouTube,